Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasan nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Idan Allah ya kai mu gobe, za mu fara gabatar da tutorial akan yadda ake designing na poster kamar irin wannan da kuma sauran wasu. Ku kasance da mu a kowane lokaci.
Wato a gajeren labari na yau, za ku ji labari ne akan wani bebe. Bebe mai karambani kenan. Duk abin da ya ga an ajiye sai ya taɓa. Ka ajiye littafi haka zai ɗauka yana ta bubbuɗe shafi zuwa shafi yana gani ko.
To barkanmu da dawowa. Kafin mu je ga komawa ko gabatar da tutorial ɗin, za mu ƙara bayani ko kuma ƙarin haske akan me shi KineMaster. Wato KineMaster shi application ne da zai baka damar da zaka yi editing na bidiyo wanda zai matuƙar baka mamaki, wanda bidiyon da baka tunanin za a yi da KineMaster to zaka ga ana iya yin sa da shi, musamman editing na bidiyo, musamman na kamar irin su Arewa 24, saboda bana mantawa shirin kwana 90 da kwai wanda na gani exactly an yi editing ɗin da zaka iya yin sa da KineMaster. Wannan ba wai ina faɗa muku ba ne abin da ban sani ba, wallahi na gani da ido na, wanda cewa in editing ɗin zan yi wajen irin wanda suka yi nasu. Saboda haka KineMaster zai baka damar da zaka iya yin haɗa bidiyo wanda zai zama kamar bidiyo kamar irin yadda Kannywood suke yi industry da kuma dai sauran kamar Turawa da wasu abubuwa. Wallahi duk zaka iya da KineMaster, saboda KineMaster duk ya wuce inda mutane suke tunani. Saboda haka wanda suke da sha'awan koyan irin wannan abu, lalle su mai da hankali wajen koyan tutorial ko kuma su mai da hankali wajen faɗaɗa bincike akan KineMaster, saboda duk abin da ka ɗauke da muhimmanci shine zaka ga yana zuwa ma da abubuwa masu muhimmanci. Saboda haka yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial. Wajen gabatar da wannan tutorial ɗin za mu yi amfani da abu guda biyu. Wato akwai abin da ake kira green screen. Green screen shine kamar wani abu da zai taimaka ma wajen haɗa bidiyo ba tare da ka sha wahala ba. Kamar misali, za ka iya ɗaukowa wani hotonka ko wani bidiyon ka, ka ɗaura shi akan damusa ko giwa kana tafiya, alhalin cewa bidiyon daban, damusar daban ko kuma giwar daban. So duk insha Allahu in hali ya ba mu za mu yi tutorial akan yadda ake ire-iren waɗannan abubuwa. Kasancewar yau mun faɗi cewa ga wato tutorial ɗin da za mu yi, kar ya zama mun faɗaɗa bincike ko kuma mun faɗaɗa gabatarwa har mun taɓo, har mun shiga wani lokacin da bai kamata mun shiga ba. Saboda haka yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da wannan tutorial ɗin. Bayan mun zo munan wajen, to daga saman nan akwai media wanda shine za mu yi selecting, sai mu ɗau background kamar yadda background ɗin yake a nan wajen. Idan muka ɗau background, sai mu zo mu yi amfani da ɗan yatsan mu wajen faɗaɗa wannan background ɗin kamar yadda nake, ko kuma wannan tsayin aikin da za mu yi. Wato ta hanyar yin haka shine zai baka damar ka ƙara wa aikin da za ka yi nisa. In ya kasance da yana sakan 5, to za ka iya mai da shi har minti 20 da wani abu. So bayan ka faɗaɗa shi kamar yadda na faɗaɗa haka, sai ka zo daga nan layer, sai ka yi selecting na media, sai ka ɗauko wani bidiyo wanda zan ba da link ɗin shi yanzu, wanda shi ne za mu haɗa wannan bidiyo da na fitar na murya ko kuma na sauti, wanda wato kiɗa ne aka sa mishi kamar animation a jiki. So zan ba da link ɗin da za a ɗauko shi, sai kuma ku ga da naku. Yanzu bari in ɗauko shi wannan green screen ɗin. Bari in dubo inda na ajiye shi, sai mu ci gaba da gabatar da tutorial ɗin. So ga shi nan, wanda wannan da shi ne amfani wajen haɗa wannan tutorial wanda na fidda samfurin hotonsa a farkon wannan bidiyo ko kuma a farkon wannan bidiyo. So idan ya kasance ka ɗauko shi, so sai ka bar shi a nan wajen, sai ka koma da baya ka duba PicsArt. Wanda ba su da shi su je Play Store su ɗauko PicsArt, wanda za su gan shi yana da kama da irin wannan. So in ka ɗauko shi, sau tari za su buƙaci ka yi rijista ko kuma za ka iya yin skipping ɗin shi. Wajen yin rijista, idan baka so ka yi rijistar su, to za ka iya kashe network ɗin wayarka. Wanda in ka kashe network ɗin wayanka, daga saman nan za ka ga auki za su ce kai sign Misali za a ce kai sign in with your Facebook, sai ka kashe wato datan wayanka, sai ka taɓa sign with your Facebook ɗin. In ka taɓa shi, za su ce no network da zai connecting. So daga saman nan in ka lura za ka ga akwai wajen da aka rubuta skipping, sai ka taɓa skipping. Idan misali ka yi skipping ɗin, sai ka yi selecting na wannan alama na plus, zai nuno maka wannan wajen, sai ka selecting na wannan alama na plus ɗin. Wannan in ka taɓa shi shine zai kawo ka nan wajen. Daga nan sai ka yi selecting hoto da kake so, ko kuma ka taɓa wannan all photos ɗin domin ka ɗauko hoton da kake so ka yi editing ɗin da shi. Idan babu shi a nan, daga saman nan akwai recent, sai ka taɓa wannan recent ɗin. Daga nan ga gallery na kan wayanka, wanda shine zai baka dama ka ga a cikin wayanka ya bayyana kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan wajen akwai screenshot, sai ka zaɓi hoto wanda kake so ka ɗauko a naka wayan kenan. So in ka yi selecting na hoton, kasancewar na fidda samfurin wannan hoto da shi muka edit ɗin, so yanzu za mu yi aikin ko mu gabatar da aikin kai tsaye a kan shi hoton. Daga ƙasan nan akwai dukkan abubuwa da suke cikin wannan application, wanda kowane da kuka gan shi na da amfaninsa, sai dai ya kasance ko kai ne baka san amfanin nashi ba. So in ka zo ka ɗau hoton, sai ka duba akwai cut out kamar yadda yake a nan wajen, sai ka taɓa wannan cut out ɗin kamar yadda na taɓa shi. In ka taɓa cut out zai kawo ka nan wajen, sai ka yi amfani da ɗan yatsan ka ƙwallo biyu ka yi zooming ɗin shi ciki ko waje kamar yadda nake yi. So bayan ka yi zooming ɗin shi ciki ko kuma waje, sai ka zo ka yi dragging ko kuma ka zana da ɗan yatsan ka inda kake so ka fidda kusurwar mutum. Wato wannan hoton zan cire wato background, zan cire shi ne, cire background ɗin shi ya zama cewa iya icon ɗin zan yi aiki da shi. Saboda haka sai ku biyo mu domin ganin yadda ake yin wannan aikin. Yanzu bari mu je kai tsaye gabatar da shi. Ka yi kamar yadda nake yi haka. Sai bayan ka gama, sai ka zo daga sama ne ka taɓa wannan kibiya, wanda shine zai ba wa kibiyar dama ta gano abin da kai ɗin. Yanzu gashi daga nan duna ya yi marking inda nake so. Saboda haka sai in taɓa alamar save a saman nan. Wannan na taɓa alamar saving shine ya fidda mun shi samfurinsa babu background. Sai in ƙara taɓa wannan kibiya na sama domin na yi saving ɗin shi. Gashi daga nan akwai save, sai ka taɓa saving. Daga nan sai ka ƙara taɓa saving. Wannan ka taɓa nan shine yake nuna cewa ka yi saving ɗin shi. Daga nan sai mu koma cikin KineMaster, wanda mun koma cikin KineMaster shine zai nuno mana waje kamar haka. So daga nan wajen, wannan shi ake kira da suna green screen. Wanda shi wannan green screen ɗin shi idan za ka yi aiki da KineMaster zai iya baka dama ka ɗauke wannan duk cycle na green screen ɗin. Wato za ka iya cire duk wannan green screen ɗin ka bar iya abin da kake buƙata. Wanda ƙa'idan abun kamar wannan abin da yake motsi kamar equalizer ne na cikin waya. Saboda haka to babu hanyar da za mu samu equalizer. Saboda haka sai muka yi amfani da shi wannan green screen ɗin saboda akwai equalizer a cikinsa kamar yadda kuke gani. Shine muka amfani da shi. Yanzu za mu cire wannan green screen ɗin ya zama cewa iya equalizer muke iya gani. Saboda haka yanzu bari mu ƙara girman equalizer kamar yadda yake a nan wajen. Yanzu na ƙara girman equalizer, sai in zo daga ƙasan nan, ko kuma kafin na je zuwa ga nan sai in taɓa shi bidiyon na equalizer in dawo da shi farko kamar yadda na dawo da shi. Sai in taɓa wannan layer, na taɓa layer daga nan wajen akwai media, sai in selecting na media. Sai in zo nan wajen in taɓa hoton da na yi cropping ɗin ko kuma na yanke shi, sai in kawo shi kamar yadda yake a nan wajen. Saboda haka yanzu bari in ƙara girman wannan abun yadda abun zai fita kamar yadda nake so. Sai in ƙara faɗin hoton ko in ƙara girman hoton shi ma ya zama babba yadda za ku gan shi yadda ya kamata kamar yadda nake hakan nan. So sai in ƙara tsayinsa, tsayin wato tsayin hoton tsayi ya zo daidai da adadin shi wannan equalizer ɗin, nisan da equalizer ɗin yayi kenan. So bayan na gama daga nan wajen sai in kunna sound domin in ga yayi yadda nake so. So ga shi yayi. Daga nan akwai kiɗa a cikin wannan equalizer ɗin, sai in zo in taɓa ta, sai in taɓa wannan alama na sound ɗin kamar yadda yake a nan wajen. Sai in taɓa wannan cancel sound kamar yadda na taɓa, sai ka taɓa wannan good ɗin ko kuma ka taɓa wannan alama. Bayan ka taɓa shi, shine yake nuna cewa ka cire sauti da yake cikin wannan equalizer ɗin. Wato za ka iya maye gurbinsa da naka, wanda yanzu shi muke ƙoƙarin yi. Bari na zooming ɗin shi sosai yadda zai ba mu damar da za mu fahimci abin yadda ya kamata. So bari in ƙara shi. So yanzu abin da ya rage shine mu sa wannan labarin da muka shigar da shi. Bari in ɗauko shi. So bari in duba shi a nutse. Mu duba shi. To yayi nisa kenan.
So ina jin ko yana sama, mu duba shi dai a hankali. Ok.
Wato a gajeren labari na yau, za ku ji labari ne.
Wannan ne labarin. Mun ƙara shi, sai mu dawo da shi farko, sai mu taɓa nan wajen. So yanzu bari mu kunna sound ɗin, sai mu ji ya tafi daidai da yadda muke so.
Wato a gajeren labari na yau, za ku ji labari ne akan wani bebe.
So har zuwa inda equalizer za ta ƙare, bari mu bar shi mu ga inda equalizer za ta ƙare.
Bebe mai karambani kenan. Duk abin da ya ga an ajiye sai ya taɓa. Ka ajiye littafi haka zai ɗauka yana ta bubbuɗe shafi zuwa shafi yana gani.
Ok.
Gani ko akwai hoton.
So daga nan sai mu zo mu datse wannan wato labarin. Idan kuma misali ba za mu datse shi ba, za mu iya barinsa haka, sai mu taɓa wannan, sai mu zo daga nan wajen sai mu taɓa, sai mu yi wato mu yi kaman doubling ɗinta kamar yadda na yi haka, sai mu jona ta daga inda ta tsaya. Bari mu yi wannan ɗin shi. So yanzu bari mu cire wannan green screen ɗin. In ka taɓa shi bidiyon da kake so ka cire green screen ɗin kamar yadda na taɓa na wannan equalizer, sai mu zo ƙasa, sai mu zo nan akwai chroma key. Wanda shi wannan chroma key ɗin yana da matuƙar amfani, shi ma kamata ya yi tutorial mai zaman kansa a kansa. Tutorial mai zaman kansa a kan shi wannan chroma key ɗin. Wanda insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu gabatar da wannan tutorial ɗin a kan shi. So yanzu wannan mun cire mushi wato wannan green screen ɗin nashi ya dawo iya equalizer ne take motsi. So na wannan ma bari mu zo mu cire nasa inda abin zai wannan ɗinmu. So shi ma mun cire. Yanzu bari mu expanding na, bari mu bar shi haka. Bari in ƙara girman wannan hoto ta kan shi. So yanzu a yanda muke gani shine wato okay, sorry. Akwai abun da na manta wanda ban sa ba, shine background ɗin da muka yi amfani da shi a wancan bidiyon ba wannan ba ne ba. Saboda haka bari in goge sai in sa wancan background ɗin. Bari na yi deleting na background ɗin. In kai deleting ɗin sai ka zo ka taɓa media. Da hoton background ɗin da kuma hoton wannan equalizer ɗin duk suna cikin description na wannan bidiyon da kuma wajen yin comment. Saboda haka za ku iya ɗauko su idan kuna da sha'awa. Akwai link ɗinsu a cikin description na wajen yin comment na da kuma yin comment na wannan bidiyon. So sai ku duba cikin wajen sai ku ɗauko. Yanzu bari in ɗauko shi gashi nan. Bari in ƙara shi. So akwai abu guda ɗaya da na manta wanda shine background na wanda muka sa, wanda ba wannan ba black ba ne background ɗin. So yanzu bari mu je mu sa background ɗin. So akwai link a cikin description na wannan bidiyon ko kuma wajen yin comment na wannan bidiyon, duk akwai link ɗin wannan background ɗin da kuma shi wato wannan abu mai siffar equalizer ɗin. Duk za ku iya zuwa ku duba ku ɗauko shi, wanda in kun ɗauko shi shine za ku samu damar da za ku haɗa bidiyo wanda za ku sa mashi wato audio wanda zai na motsi ko kuma animation audio. So sai ku duba domin ku ɗauko wannan abu. Yanzu bari in expanding na shi kai shi daidai da adadin yadda muke so mu gabatar da tutorial ɗin ko wani abu makamancin haka. Bari in bar shi a nan wajen. So bayan na kai sai ka taɓa shi, ka taɓa shi kamar yadda na taɓa, sai ka zo daga nan wajen sai ka taɓa wannan abun, sai ka taɓa wannan send to back ɗin wanda shine yake nuna cewa ka mai da shi baya kenan, ka mai da shi bayan equalizer da kuma hoton.
A gajeren labari na yau.
So yanzu abin da ya rage shine wannan equalizer ɗin ba ta ratsowa ko kuma ba ta fitowa a cikin rigar shi wannan gayan kamar yadda shi wancan yake. Za ku ga yana ratsowa ta jikinsa, ta jikin rigan shi. Yanzu za mu sa yanda za ta na ratsuwa ta jikin nashi. Bari mu ƙara wannan. So yanzu sai mu Taɓa wannan abu mai siffar equalizer ɗin. So sai mu dawo da ita gabansa, sai mu taɓa wannan bring font ɗin. So bari in ƙara rage girman hoton, na ga ya ɗan yi girma. So sai mu ƙara mu yi doubling ɗin shi, bari mu yi doubling ɗin shi. So sai mu zo sai mu taɓa cropping kamar yadda yake a nan wajen, sai mu yi amfani da ɗan yatsan mu, sorry, sai mu taɓa shi mu dawo da shi ɗinsa, sorry. So sai mu yi amfani da chroma key mu yanke shi. Bari sai ya fito complete ɗin shi sai na yanke. So bari mu yi amfani da chroma key. So bari mu bar shi haka. So akwai saura har yanzu, sai mu bar shi haka. So wannan shine yake nuna cewa mun sa equalizer a jikinsa da shi ya fito.
Wato a gajeren labari na yau.
So ta haka ne za ka shigar da equalizer akan audio kamar yadda muka shigar. Sannan za ku iya misali faɗaɗa hanyar in kuna ganin cewa za ku iya, saboda shi KineMaster dole sai kana yi kana practical domin ka cimma burinka ko kuma ka kai gaci ga yadda kake so. So ina ga tunda dai mun shigar da equalizer ɗin, saving kawai za mu yanzu, sai mu bar tutorial ɗin a nan, sai mu haɗa a wani tutorial na gaba wanda insha Allah shi kuma za mu yi bayanin yadda ake wato yin equalizer ko ake yin equalizer na full waƙa, wanda zaka iya barin ta haka ba tare da ka sa hoto ko wani abu makamancin haka ba. Wanda shi kuma wannan shi ma tutorial ne mai zaman kansa wanda za mu yi bayani akan yadda ake yin wannan abu. Yanzu dai a nan za mu dakata, ku kasance da mu a Arewa Teach a kowane lokaci. Kada a manta a taɓa wannan alama na subscribe, sannan a taɓa alamar like domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da tutorial ɗin. Idan akwai abin da ba a fahimta ba, za a iya mana comment. Sai mu haɗu a tutorial na gaba insha Allah. Kafin mu je ga zuwa tutorial na gaba, in kana so kai saving, ka taɓa wannan rubutu na chena, wannan kenan, sorry, na saman nan, sai ka zo ka zaɓi jadawalin kalan da kake so kai saving ɗin. Kamar daga nan akwai QHD wanda shine zai fidda asalin quality hoton ya fita nagartacce, sai kuma wannan PHD ɗin wanda shi kuma ƙasa yake da wannan QHD ɗin, sai wannan HD ɗin wanda shi ma ƙasa yake da wannan, wanda wannan shine ƙasa wanda asalin quality sa zai ragu ko kuma ba zai fita yadda ya kamata ba. So bayan ka zaɓa, sai ka zo daga ƙasa ne ka taɓa exporting, wanda kana taɓa exporting za ka ga yana exporting ɗin shi wannan aikin naka. So a nan za mu dakata, sai mu haɗu a tutorial na gaba. Kada a manta a taɓa alamar subscribe. In akwai abin da ba fahimta ba, za a iya mana tambaya a cikin shafinmu na Facebook wanda yake amfani da suna Arewa Teach, ko kuma a shiga group WhatsApp ɗinmu a yi mana tambaya. Sai mu haɗu a tutorial na gaba, sai an jima.